Mu dai manoman shinkafa ne ga abu ba abin da annan ga abin da aka yi ba, in ba kogi ya riga ya cinye, babu komi a wajen da. So muna neman dai Allah ya sa da ɗaukin da gwamnati za ta kawo ko kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da za su tallafa muna, don Allah sai a tallafa muna. Gashi dai abin da muke maye yanzu gada babu shi, ba mu san yadda za a yi ba. Dukkan mu ma manoma nan ga abun na wannan hadama sun kai 30,000 ga abun da aka yi. Akwai watan wanda ta riga ta fito, zurfin ruwan ma ga abu saboda ya wuce kimar da ake abin da aka yi ba, ya riga ya danna shinkafa ga abu ba, zurfin ya yi yawa ba kamar yadda muka saba gani ba a shekara duba na shinkafa, zurfin ruwan ya fi karfinta, dole ya riga ya cinye. To da yanzu kuma ina shinkafa take? Yanzu mutum yana bille billen yadda zai samu ma shi da kai ne ya samu ɗan abin da ya sa baki ne. Wasu sun ci ba su suka na gwamnati ma ga abin da ya za ka ji da kanka, balantana ma ka biya bashi da ɗauka ɗauka a kai noma.
Bana ba abin da za mu yi cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a gaskiya mu mun daɗe ba mu ga irin wannan ambaliya da ya mana ɓanna ba irin na bana. Dalili ko shine mutanen Konduga Local Government yana ganin a Borno dai ba inda ya kai Konduga noman damuna da noman rani inda ake samun shinkafa lafiyayya. To bana dai kam to ba mu san abin da Allah zai ba, amma bana babu abinci. Kuma a gaskiya lamarin bana din kai ya zo ba daɗi, saboda mutane sun kashe kuɗi a jejin nan na fita hankali, ana sa ran za a samu abinci, to kuma ga yadda Allah ya yi. Ruwa dai gabaki ɗaya cinye gonaki. Duk inda ka ga ɗan shinkafa to sai dai layi na kan layi, amma na cikin ruwa kan gabaki ɗaya ruwa ya riga ya cinye. Wani wajen baka sama ka je da kafanka ba saboda zurfin ruwa. To don haka a gaskiya al'amari muna neman taimako. Bayan wannan farin ruwa da ya zo mana ma akwai wani ciyawa yana nan dubu ba mu san kalarsa ma, daban ne wannan ciyawan, ba mu san kalarsa, yana nan dogo dogo. In shinkafan ka ya fito sai ya danne, ba yadda shinkawa zai samu sha iska wai ya fito, babu. Ga ruwan ya danne shinkafan, ga kuma wannan ciyawan ya sake fitowa. Ga yadda al'amuran suke. Mu dai muna neman taimako a wajen shugabanninmu kamar gwamnati ko al'umma masu zaman kansu. Muna neman taimako a gare su don Allah zo su tallafa mana, saboda bana kam akwai matsala. Gama mun sa shinkafa ba kaɗan ba, don ba za mu yi lissafa shi ba. Amma da yake shinkafan ya fara fita kenan sai ga ruwan kogin ya zo. To a gaskiya ni yanzu a zaman gona na ya kai hekta 30 zuwa 40, amma kai ina ganin ban tsammanin hekta 1 zai fita a wannan gonan ba. Banda ma na yan uwana